Gaskiya babu abin da kiɗa bai mun ba. Domin da kiɗa wasu sun ci arziki na da yawa. Da ba dan na zo ina kiɗan nan ba, mawaƙa da yawa ba za ma a san su ba. Domin ni ne sila. Allah shi i za su zama, to amma da sila. A taƙaice sunana Ali Baba Yakasai, ɗaya daga cikin music producers na arewacin Najeriya. An haife ni a unguwar Yakasai, inda na yi Yakasai Primary School, na tafi GSS Gwale, na gama karatuna na secondary school, na tafi makarantar gaba da secondary, na yi diploma a management studies, sannan na zo na HND a management studies, inda na karanci public administration. Sannan a yanzu haka dai har yanzu ina cikin harkar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe kamar yadda aka sani. To gaskiya shekaru da ɗan dama. Na fara harkar music shekara ta 1997 kawo yanzu 2022. To ai gaskiya da ba ni na taso, ka san kowane yaro akwai irin yadda Allah ya yi shi ke tasowa. Wani za ga bal yake so, wani za ga kowa da irin abin da yake so ya yi hobbies ɗin shi. To ni tun can na taso dama ina son kaɗe-kaɗe, gaskiya ina da passion akan kaɗe-kaɗe. More especially na kuma zo Gwarsoka na rayuwa da history and culture a tsawon shekaru. Sannan na zo na gamu da wani mai gidana wanda ya janye mu ya shigar da mu harkar yabon Manzon Allah, shine Alhaji Bashir Dan Musa. A inda nake tare da shi, nake mishi, nake binsa, nake buga masa bandiri na waƙoƙinsa daban-daban. To wannan shi ya bani dama na ƙara gogewa, na san yadda zan sarrafa instrument na kiɗa, na kuma san inda zan ajiye waƙa a cikin a gurbinta. To ai dama tun wancan lokacin ka san yadda aka fara abin farko dai, ka san dai da ake yin kiɗan. Kiɗa dai muke yin shi direct, ba yanzu da aka koma digital ba. Kamar yanzu da kake min interview ɗin nan, haka za ka dinga yin waƙa ina maka kiɗa. Ga ni ga ka, ga mixer, ga kayan, ga keyboard, ga kuma headphone, ga microphone. A haka za ka yi waƙar, ni kuma ina jin ka ina buga maka. Saɓanin yanzu da aka samu ci gaba, aka kawo kwamfuta ta yadda za ka zo ka zuba waƙa, a tace ta, a cire iska, a cire waya, a cire waya, waƙa ta zama cleared. To ka ji yadda abu yake. Kiɗan da na buga na waƙar Sangaya, ina ganin a lokacin ta yi tallata ma menene wasan Hausa, domin ta shiga lungu da saƙo, ta kuma ja ra'ayin al'umma da yawa. Don ba zan manta ba, lokacin da muke ɗan kaɗe-kaɗen da cewa ake muna kwaikwayon Indiya. Yanda na yi composing wannan kiɗan, na haɗa wannan kiɗan, na yi amfani da wata drums da ake kira analog drums. Sannan na yi amfani da hand clap na tafi haka, sai kuma na ɗan saka ɗan hi-hat haka, na ɗan kuɗe mo ɗan wasu abubuwa da ɗan harhaɗa masa. Sannan sai kuma na zo na murɗa kiɗan, sai bani sound wanda nake buƙata, ya bani local sound, sound wanda yake yi na gargajiya. A shi kan abin kiɗan na juya na mai da shi, sai bani wannan kiɗan sound ɗin da nake da buƙata. Alhamdulillahi ina jin daɗi. Saɓanin daɗin da nake ji, zan ga cewar yau ga shi Allah ya bani basira, ya kuma bani dama na yi wani abu da al'umma suke iya ji, har ma ka ga mutum ya sa kuɗi ya saya domin ya ji. Kai mutum ma ya baka, ya ba da attention ɗinsa, ya saurari ma me ka buga kai, ba ƙaramar nasara ba ce a rayuwa. Saɓanin wani in ma yana abu ba za a ji ba. Abin da nake tunawa da shi a harkar Kannywood na farin ciki, Ran da wata rana ina ta tunanin ya za a yi na haɗa kiɗa. Na kwanta na tashi don kwana nake da abin kiɗa. Shi wanda yake kusan mai gidana ban yi ƙwari ba ya mutu. Shi ne Nasiru Ishaq Gwale. To a haka na dinga ta ƙoƙari da ina tunanin yadda yake yin wani abu na kunna kiɗansa haka a haka dai har to babban abin da na ji daɗi ba zan manta ba akan sana'ata. Ran da kawai na ga na zo na buga kiɗa ya yiwu. Saɓanin da sai na daɗe ina yi. Amma ina zuwa da na ga na hau na buga na ga yayi daidai, to a ranan nan gaskiya na yi farin ciki sosai. A cikin harkata abubuwan da suke bani mamaki, suke bani ta'ajibi kuma sukan bani dariya shine butulci. Butulci. Mutane za su zo maka ba a inda suke ba. Na ce maka ba a inda suke ba, suna neman taimakonka. Kai ba kai musu mugunta ba, ka nuna musu yadda harkar take. Suka zo kuma suka samu albarka cikin harkar. Tashin farko ni da na taimako na nuna harkar har ka zo ka ƙaru da ita, ni kuma ake dawowa ake wulaƙantawa ake ƙasƙantar da ni. Har a yi mun gadara ma. Haka ga mutum ya zo yana wani abu yana ganin cewa Allah ya bashi ni bai bani ba. To kowa da ƙaddararsa. Kowane bawa da ƙaddararsa. Wani a ƙarshen rayuwa yake arziki, wani a farkon rayuwa yake arziki, wani dindindin a cikin arziki yake. Haka ƙaddararsa take. To wannan abun in na tuna shi yana bani mamaki kuma yana bani haushi wani lokaci. Amma kuma lokaci idan na koma baya, idan na tuno cewa to ai rayuwa ce. Babban burina kuma da kake magana ba zai fice in ce na gama da duniya lafiya ba. Kuma babban burina a rayuwa Allah ya kashe ni da ƙaunar Annabi Muhammadu. Babban burina a rayuwa ban ce wai lalle yarona ya tashi ya gaji mahaifinsa akan kiɗa da nake yi ba. Ka san zamani mai bi wani zamanin ya zo ma ba ma za a yi kiɗan ba. Ko da za a yi ba irin yadda muke yi ba. Yauwa. Ai matata guda ɗaya ce kuma ina da yara shida. Ina sa hula, amma sa hula ta gaskiya tasowa take yi. Ko a ce yau zan ɗaura aure ko kuma zan kawai dai gashi nan kuma zuwa ne kawai. Wani lokaci sai gan da hular, wani lokacin kuma sai ga kaina kawai na yau da shi haka. Rabona da hula tun ran ɗaurin aurena.